Zai duba wancan ba, sai yana duba wannan ɓangaren da ta yi daidai da ra'ayinsa.
Mm, mm, mm.
Sai su fara canjawa mata, in kuɗi ne sai rage baki, in wani magana ne mai daɗi ya daina gaya miki masu ba rarrashi.
Wannan haƙo. Mm. Mm, mm. Sosai, sosai, sosai.
Kawai shi yanzu ya zama boss a cikin gidansa, shi zai yi mata, shi ya isa.
Wai shi ne ai shi namiji ne.
Eh, yanzu shi namiji ne zai ƙara mata, don haka shi ba zai sassauta miki ba don karki hau kansa.
Na'am. Mm, mm.
Daga nan wai shi yanzu ya fara ɗaukar cewar shi fa yanzu zai zama namiji. Da haka wani kin san wasu mazan sai su fara cewa a to kai yanzu ai idan ka fara sake mata sai ta yi maka barazana ta hana ka.
Wannan ne zai sa ya yi adalci. Mm, mm, mm. Za ta hana ka auren.
Za ta maka barazana ta hana ka aure, kar ka yadda ka cije ka takure.
Eh. Mm, mm, mm.
To daga nan shi kenan shi kuma sai ta takurewa.
Sosai, har takuran ya zo ya janyo.
Maimakon garin takurewa kuma shi kuma yana ƙoƙarin ya bata ne.
Sosai wannan, sosai wannan.
Daga nan shi kenan ya bata cikin gida, a'a ya bata waje.
Mm.
Ita tana da kullin cewar dan wani kamar da kika ce idan ya zo sai ya ce mata wai ga wance, ga wance ku gaisa,
Mm. Ko gaisa misali. Ko za ta zo ta gaishe ki.
ko za ta zo ta gaishe ki, ko kuma zan je ni gidan wance, ba za ka mata kawai shi ba.
Mm. Ko zo ki raka ni, har da zo ki raka ni.
Ya kamata a riƙa mana kawaici.
Mm. Gaskiya an san me take zuciyanta, ba za ta ji daɗi ba.
Bai kamata ba, bai kamata ba.
Mm.
Tunda kamar yadda muka ce kishin nan kowa yana da shi, duk haƙurinta tana da shi, tana jin zafi.
Mm. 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 Kuma watan za ta yadda fa ta je ta ba, amma bakin ciki kamar ta kashe kanta take ji, amma za ta je.
In tana so fi sabilillah, ai bai kamata ba. Ya kamata ka riƙa kawaici da shi, tunda wannan abu tabbas ba za ta hana ka yin sa ba.
Mm. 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 Mm.
To amma na kuma kai ma ka riƙa mata kawaici, ka riƙa mata kawaici, kar ka nuna mata.
Ka ɗan kyautata tabbas. Kuma su ne ma adalcin ai.
Yin hakan yana ƙara maka zaman lafiya ne a gidanka. Yin hakan zai kawo zamantakewan ku yayi daɗi, ba a ɓata na gida ba na waje bai shigo ba.
Mm. Mm. Na waje bai shigo ba, wannan haƙon.
Kana ta ɓata wanda kake tare da shi tsawon shekara shekaru kuna tare, kila ga yara, kila ga kun fara girma da sauransu, akan dan za ka yi aure ka ruguza cikin gidanka, ka fara gaya mata baƙaƙen magana wanda da kila baka gaya mata, ke kaza ce, ke baki iya kaza ba.
Mm. Mm. Sosai.
A ranar ne zaka san cewa bata iya maka ba.
Shekarar shekaru ana tare.
Duk shekarun nan kayi haƙuri da ita, amma don za ka yi shikenan bata iya ba, girkin ki baki iya ba, wannan abincin ne kuka min to ba zan ci abinci ba, eh ni kan kaza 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 ne, baki iya kwalliya ba, wurin nan kun bata, yayi ta tada hankali, babu magana rarrashi a ciki.
Mm. Yanzu an daina yin su ma, ba na zamani ba ne. Mm.
To a nan ma yana destroying cikin gida gaskiya.
Na'am. Wannan tabbas, wannan tabbas.
Eh, abubuwan suna daidaiwa gaskiya a taƙaice.
Suna da yawa gaskiya. Sannan kuma banda wannan abubuwan, wayansu sai ki ga Malama Hauwa banda su ce su ta labarin ta waje ko su ta labarin ta ciki a wajen juna.
Eh. Mm. Mm.
Wani sai ɓoye. Wai ai an ce mishi saboda za ta tada hankali ta ciki sai ɓoye mata.
Eh.
Wata sai za a yi auren ko ranan auren ko dab da auren sannan zai gaya mata, in ba ci sa ba ta samu ciwon zuciya.
Mm. Mm. Tabbas.
Wani kuma dole wai ki sani kuma ko ki yadda ko kada ki yadda, wani ya yi miki akwatuna don wannan danna ƙirjin da Malam Bahaushe yake.
Eh, da ake cewa eh a al'ada.
Wani kuma ya ce ba zai yi ba, Allah ne ya ce a yi, ai Allah kawai aure ya ce yi, ma'ana ban da kyautatawa kam.
Eh, ayi, eh, eh.
Kuma an san mu muna da rauni.
Tabbas ana samun wannan. Muna da rauni.
Wata mata da yawa suna da son abun duniya.
Mm.
Dan wannan abun da zaka dan yi ya zai rage yawa dai.
Yana daga cikin kamar kyautatawa ne, ihsani ne, ba kuma laifi ba ne.
Kuma matan ma tabbas al'ada ne kamar sosai sosai in dai ba takura.
Kuma al'ada ne, kuma al'adan bai saba da addini ba, bai saba da shari'a ba, tunda ana yi kai matan don a samu zaman lafiya, tunda ba bai saba ya ci karo da addini ba.
Tabbas
Sai ka mata ka samar ma kanka zaman lafiya kai karan kanka, saboda za ta mayar da makaman yakinta, ta ji cewar eh yanzu ka ai ba wani abu, tunda duk normal mata ana musu, ita ma an mata kazan nan shikenan.
sosai sosai. Wannan haƙo. Mm. Mm. Mm.
Ai a lokacin in kana da dabara ma namiji ne, karawa ma ya kamata kai.
Wannan tabbas. Mm.
Kai da kake neman kai wani laifi, ai kamar laifi ne zaka yi wa mata, ba wai muna nufin laifi ba ne, kamar za mu kwatanta shi da misali, yawwa, kamar zaka mata wani abu ne na laifi, ko saboda abun ka san dole zai touching nata, kuma dole hankalinta zai tashi.
Yawwa dai. Sosai sosai. Sosai kamar yi mana. Sannan kuma ka zo kana ƙara ƙuntata mata kuma. Mm. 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 Wannan tabbas.
To amma ba ka ƙara mata tashin hankali ba, ko ka zo ko wata har sai an gama komai, har ranar ɗaurin aure sai a gaya mata.
Mm. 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 Tabbas tabbas.
Wasu kuma ma har sai ya tare da matar a wani gida, sannan sai a zo ma sai a ce mata to ni fa na yi aure.
A wani gida ma.
Wai nufinsa cewar wai ai idan ya gaya mata za ta bi boka, za ta bi malami, ko za ta tada hankali, ko za ta yi kururuwa ta hana shi aure, ko za ta bi hanyoyin bata aure.
Mm. Za ta da hankali. Mm. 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 Ko za ta hana auren. Mm. Wannan tabbas.
Duk wannan ba shi ba ne, duk wannan ba shi ba ne.
Mm. Gaskiya a fahimci juna shine gaskiya.
In dai ka gina gidanka, ka tsara gidanka, ka shirya tsari na gidanka,
Mm. Mm. Musamman a yalwace. Kin sa ko wanda fa auren ma ana yi ne a takuran bala'i. Ka ji da takuruwar rayuwa, ka ji da takuruwan zama.
ai shine babban matsalar ma.
Eh eh.
Shi ma wani babban matsala ne malama.
Babban matsala ne. Malama, in muka zauna akan wannan matsalolin kan da yawa gaskiya.
Tabbas suna da yawa.
Don shi rayuwar ɗan adam kowa ba son kunci.
Kowa baya son kunci.
Za ka yi aure kai kanka baka yalwata ta gida ba ma.
To ai shi karan kansa,
Wani fa ɗakin yaran shi ne zai kori yaran ya aure wata ya saka.
to shi karan kansa malama, ai auren ƙarin auren, shi karan kansa kafin ka ƙara aure, ai ba haka kawai aka ce ka je ka ƙara aure ba.
Mm. Na'am. Sosai sosai wannan.
Haka kawai shi kenan kawai sai ni ɗin nan ina ganin zan iya riƙa mata huɗu kawai, ba haka ba ne.
Sosai. Kawai na samu wani bashi ma watakila. Mm.
Kuskure ne, malama.
Kuskure ne babba.
Maza da yawa suna wannan Kamata
To gaskiya ya kamata mu sake samun lokaci. Yanzu dai malama, kina ganin still har yanzu dai akan kishin muke, ba mu gama tan ba, ga lokaci again har ya sake karewa. Kuma ba mu faɗi meye solution, ko in ce meye mafita ga wannan matsalolin da maza suke yi akan maganan kishi. Yaya amarya za ta zauna da uwar gidanta a kishi? Ya uwar gida za ta tarbi amaryarta a kishi? Me kuma mata da mazan za su yi don a rage wannan matsalolin? Duk fa ba mu yi ba, gashi nan kuma har yanzu lokaci yana nuna mana. Gaskiya matsala ne babba kuma yana damun mata To muna fata Allah subhanahu wataala ya sa albarka cikin abin da muka faɗi, wanda muka yi kuskure Allah subhanahu wataala ya yafe mana baki ɗaya.
sosai sosai.
Insha Allah kuma har yanzu za mu kai ga ƙarshen gaba na wannan lecture na kishi. Insha Allah wani sati za mu sake zama domin mu karasa wannan topic din don muhimmancin shi da kuma matsalolin da muke yawan ta samu a kan shi. Insha Allah za mu zauna a sake tattauna mu ji wani irin dama ko me ya kamata maza su rinka yi wa mata da suke cikin gida wanda zai rage musu tsananin kishin da za a kawo musu wata, sannan me kuma ya kamata su yi wa waɗanda suke waje wanda zai hana su zo su raina na cikin gidan, sannan kuma su gane cewa ta cikin gidan yanda ake son su haka su ma kuma ake son su. Sannan kuma maza yaya za su yi su san cewa yanda matan ke kyautata musu haka su ma ya kamata su rinka kyautata musu, domin Allah tabaraka wa ta'ala ce walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Su ma matan suna da fata ko kuma neman wannan kyautatawa kwatankwacin irin wanda su ma suke kyautata muku akan shi. Saboda haka dole mu rinka yi wa juna kyautatawa, yanda matan suka yi maka kai maka musu. Wannan ne zai sa sannan ka saka a ranka cewa in kai ne in their shoes, in ji bature, ma'ana in kai ne a wannan yanayi nasu, za ta karo maka wani namiji ta aura, ya za ka ji? So dole ka ta zama abun lallabawa, domin ita mace dama abun lallabawa ne. To insha Allah za mu kai ga wannan gaba insha Allah wani sati. Muna fata Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon kaiwa. Sannan malama Hauwa, muna godiya da wannan taimako da kika yi na zuwa wannan lecture insha Allah. Allah kuma ya kai mu wani satin da rai da lafiya. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.